Barga malam, tunda Allah ya wa shaidan wannan baiwa ta yadda dai ike so zai batar da mutane. Barga malam, su kuma mutane wanda mataki ya kamata su ɗauka? Tun da gashi sun ji irin yadda daga wannan mataki zai bi su, in sun tsira daga wannan mataki su kuma hawa wannan, kuma sai dai ya ga dai ya kai shi ƙasa, ya kai su mutane ƙasa. To arga malam, su kuma mutane mu musulmi tunda mun ji haka, wanda mataki ya kamata kuma mu ɗauka saboda tsira ga irin wannan mataki nasa? Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Da na faɗi wannan na marjuhatu, akwai kuma na mubahatu. Ai in ka tsira ka samu ahammu ɗin wanda ya fushi kake ɗauka, to ba zai ƙyale ka ba, zai koma da kai kuma cikin abubuwan da suke na halali, abinci na halak, tufafi na halak, shimfiɗa ta halak, abin hawa na halak, sai ya cuna ka ba ka tunani sai wannan. Ina ake yin abinci iri kaza, kullum tunanin mutum kenan. Ina yau sabon wani yadi, wani irin yanki ne ya fito, wani sabon ɗinki ake, wani irin sabon takalmi ne ya fito, idan za a je taro in na shiga aka ganni a ga cewa yanzu kaza ne a jikina, to zai ɗora mutum wannan ya cutatar da shi. To in bai samu nasara ba, to sai ya cuna masa iskan gari. Kowa in ya tashi zai zo masa da wuƙa, kowa sukansa zai yi, duk motsinsa ana sa shi a lissafi, yadda ake duban kwarkwata a tsimma haka jama'a za su dinga masa. In ya tsorata ya rabu da Allah don ya zauna da mutane lafiya, ya gama da shi. To sai dai ya haƙura, ya zama ubudiyatul muragama. Annaba alaihi haka suka rayu. To wanda ya gaje shi sai ya tsaya akan haka shikenan. To shine wannan turmi bakwai da ake. To shi da kace ya ake magana yaƙar Iblis, ai an gama. Tun da Ƙur'ani duk abin da in dai yaƙi ne, abin da ake nufi da yaƙi a ko'ina a duniya a kowane zamani, yaƙi ɗan zamba ne. Ɗaya kenan. Na biyu, sanin sirrin abokin gaba. In ka san ƙarfin makaminsa, ka san inda ya aje makamin, kuma ka san salon yaƙinsa da takonsa, ka gama da shi. Shi yasa duk wata gwamnati da duk runduna ta soja take ɓoye sirrinta. In ta fita strategin da za ta yi amfani da shi shikenan. Idan aka yi wannan gurmurzun aka gama, in za a sake sai sun sake tactics, domin abokan gaba sun gane wannan. To duk abin da Iblis yake da shi na tactics ɗinsa, wani Ƙur'ani bai gaya mana ba. Idan muka bari ya karya mu, ba mu da hujja. Ƙur'ani Allah ya yanke mana hanzari. Duk tarihin duniya ba al'ummar da Allah ya yi wa gata ya gaya musu sharrin Iblis sai mu al'ummar musulmi a cikin Ƙur'ani. Ya ce ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Kaga an gama da shi. Sannan lil insani khazula, ba da mutum yake ya kai shi ibaro yi masa taka zubar. Haka yi wa mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, suna ta masa zargi, suna ta masa izgili, har sai da fara tanuru wani abin ya fashe ko ba za a janye ba, sai Iblis ya janye, ce ba ruwansa da su. Ya ce haka yake wa mutane, haka yi wa Adu, sai da iska ta taso daga baki ɗaya, Annabi Hudu alaihi salam ce na satu lakum walakin la tibun nasin, sai Iblis ya janye, sai suka farka a lokacin da ba za ta yi amfani ba. Haka yi wa Samudu, mutan Maka haka yi musu, su Abu Jahal. Sai da izo aka zo Badar, Annabi ya fito, sabai suka fito, sai Iblis izo ya ce la galiba lakum al-yawma wa inni jarul lakum. Yau ba wanda ya sai karya ku, ni barde ne na zuwan kamo gudunmawa. Amma lamma tara alfi'atani na kasa ala ikibai, yana ganin an yi arba, musulmi sun shata layi, kafirai sun shata, kawai aran gama za a fara. Annabi sai yana umarnin za a fara yaƙi, na kasa ala ikibai, sai gudu, ya ce ni a rama la tarauna, ina ga wanda ba kwa gani. To a gurin da ya gaya mana shine aikinsa. To ya za ka yi ka bar shi ya dinga ɗora ka abin da ransa yake so? An maka bayani a kansa filla filla. Sannan kuma Allah ya gaya mana idan kiyama ta tashi, wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi. Sai ya faɗa Allah ya muku alƙawari na gaskiya, wa'adtukum, ni kuma na yaudare ku, fa akalabtukum, kuma na saba. Saboda haka Iblis zai ce da ‘yan uwansa bayan yau na lacce tsaye a wuta, Ma kana li alaikum min sultani illa an da'awtukum fastajabtum li. Ba abin da ba wanda na kama hannunsa na ɗora shi kan sabo. Kira ne kuka bi ni, in akwai wanda na kama hannunsa ya faɗa mu a wuta. Na kalata lumuni wa lumu anfusakum, ya ce kar ku zarge ni ko zargi kansa. Sannan ƙarshe ma ana bi musrikikum, ni yau ba zan iya taimakon ku ba, wa ma antum bi musrikhiya, ku kuma ku iya taimako na ba. To duk kaga amin, duk abin da ka sani nasa Qur'ani ya mana bayani, ya ga mana dalla dalla. Amin. To shi yasa ba mu da hujja a gurin Allah muka bari shaidan ya karya mu. Maganinsa mutum ya je makaranta, Qur'ani ya gaya mana ga yanda ake, ga yanda ake, ga yanda ake, ga yanda ake, shikenan. Shine dama abu uku an ka bi su dama mutum ya halaka. Shi yasa Sheikh Ibrahim Laqani da muka zo ɗau da ƙarshen Jawharatul Tauhid me yake cewa? Sai ce summa fil khalasi min ar-rajimi summa nafsi wal hawa faman yamil haula'i qargawa. Na neman tsari min ar-rajimi daga tsinanne korere daga rahama Allah shine Iblis, summa nafsi sannan kaina. Ita wannan zuciyar ta fi shedani 70 sharri, ta fi shedani 70 sharri. Wal hawa da kuma son zuciya, irin abubuwan da za ta dinga ɗora mutum a kai. To su uku ne ce manyan milla haula, wanda da ya karkata ga wayannan kargawa ya halaka. Shi yasa ƙwararru kowa ba addini, idan abu biyu ya taso musu zuciya ta fi san ɗaya to ba za su yi shi ba. Sun tabbatar akwai tarko a ciki in dai ita ce. Khalifin nafsa wa shaidana wa asihima wa inhuma ma hadaka nusa fattahimi. Ko sun ce maka tsuran nasiha muke ce ka tuhume su akwai matsala a ƙarƙashi. Inna summa ne fi dasami, dafi yana cikin man shanu ko kaki ne ko wani abin da zaka sharba a yi ya saka a ce ba za ka gane ba. To haka zuciya take, yasa ake ƙoƙarin kauce mata. Sannan Iblis yana zo na hura ta, shi kuma shi da ita yake da alaka, ba ruwansa da ido ko kunne ko baki ko ba ruwansa ko kafa, ita kaɗai ke kamawa, ita ce take sarrafa ɗan adam. In ta kamu duk sauran gaɓai talakawanta ne za su bi ta. To shi yasa ake ta magana, malaman musulunci suke ta magana madakilu shaidani ilal qalbi, ta ina ke shiga. Daga farko akwai gafara. Shi yasa ana neman makarimul akhlaq, ɗabi'u kyawawa, ɗabi'u kyawawa mabuɗinsu shine tuna iblis. Tuna iblis shine mabuɗin kyawawan halaye. Ubangiji yana ta sanar da mu na lazina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu tatanazzalu alaihim almalaika alla takafu wala tazanu. Duk da ya dinga lissafin irin wannan, da ya zo can sai yake gaya mana cewa idan lazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazin azim. To sai kuma yi maganar shaiɗan a wannan, a ƙarshen maganar sai shigo da shaiɗan. Ma'anar wannan, duk lokacin da wani abu ya taso maka zaka kula, sai ka tuna shaiɗan ne ya harzuka ka, to sai ka sauko. To shi in ba wannan kake ba to zaka bi zuciya. Amma da an zo sai ka shiga Allah innal ladzina wannan aya ta kwanta wannan ce cewa in ma sam mina shaytani ko tazakkau fa idza hum mubsiruna. Ya shaytan ya motsa sai mutum ya farka, da ya san shi ne shikenan ba zai yadda ya bi shi ba, to an gama da shi, ba zai bi shi ba. Ya sa mutum ya fusata sai ta awizi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In yana tsaye sai ya zauna, in yana zaune sai ya kwanta. To da ka in ko za a yi fushi a zartar da shi, to zana sani za ta shiga. In dai aka yi fushi aka yi wani abu ko furta kalma ko aka yi aiki, da na sani zai shiga, hatta kisa sai ya afku. Abubuwan da zai ja a kashe mutum duk sai su faru, kuma abin da zai yin ko da ya dawo ya janye ba zai warware ba kuma. To wannan shi ake gudu. To shi ta inda ake farkon maganinsa a gane akwai shi, da abu ya taso ka gane akwai. Ma'aurata in suka zo suna abu, Ka ga mace ta tubure, ta faɗi magana, ta ce ba za ta saurari kowa ba, ita sai dai kaza. Shi ma miji ya hau, to shaiɗan ne a lokacin ya hau da su. Idan akwai mai hankali tare da su, shi namijin da yake ragama tana sai ce to kai ya haƙuri, yanzu shaiɗan ne ke hura kai ke hura ta, duk abin da za ta yi ƙyale ta, ta yi ta gama, in shaiɗanin ya sauka sai gaba wannan. Amma idan ya bi ta a haka sai sake ta, sai sakin ya auku, balle ma a ce irin na ƙarshe ne saura ɗaya, yana yi take na shaiɗan zai fita, sai ta fara kuka, kuma shi ma ya fara kuka, sai kuma a tafi neman kanikawa. Eh mana, bakanike na malami wanda zai nemo baka, wanda zai nemo nasi murɗa murɗansa ya gyara musu abin da ransu yake so don su je su zauna, shi ne bakanike, ba malamin arziki ba ne. Eh to ga shedan ya rabu da su. Allah ji karan malam, wata rana wani ya zo ya irin wannan suka, Allah ya sa abin bai ɓaci ba, waɗannan iziga shi aka yi abubuwa rikici. Sai malam ce to ka bani zan bincika, zan bincika tafi in duba abubuwan in gani, in Allah ya sa akwai mafita za ka kuɓuta shi kenan, in ko babu shi kenan. Sai gaya masa ka zo rana kaza lokaci kaza. Shi kenan malam ya gama bincike, sai aka samu abun bai ɓaci ba. An zo ana hira, sai malam ya ce ka ko akwai wani mutum da ya wata tabka tabka, na ce je ya dawo, na bincika Allah ya taimake shi abu mai ɓaci ba, shi na bayan kyaure sai ya fito. Wala a ce tuntuni tun safe iso bayan kyaure ya ɓuya yana ta abun nan, sai ya fito ci alga wata alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Ka gani? To shedan din ne haka yake yi, ba shi da magani sai da abu ya taso ka gan ka gane shi ne, to ka kuɓuta. In masam da'ifun min shaitan tazakkaru fa idza hum mubsirun, to sai ka kuɓuta. Ma in ba a kawo shi to zai karya mutum. Shi ma kuma shi sai Allah ya taimaki mutum ɗin. Kullum da zikiri shine maganinsa. Mu kwana da ƙarini, kowane da nasu ƙarinin, Allah ya haɗa mutum da shaidani yana tare da shi, banda wancan babban. To da haka in za ka ci abinci ka ce bismillah, to ba shi da rabo. In za ka sha ruwa ka ce bismillah, ba shi da rabo. In ka manta ka tuna ka ce bismillah awwalahu wa akhirahu, ko ya ci sai ya mayar. To sai dinga kanjamewa, yana kanjamewa. In za ka sa sutura sai ka ce bismillah, ba shi da sutura. In za ka shiga gida ka ce bismillah, na ne as'aluka khairal mujal khairal mulaji wa khairal makaraji, bismillah walajana bismillah karajana wa ala rabbina tawakkalna. In ma baka iya baka ce bismillah, shikenan. Ko ka ce assalamu alaikum, kai mutanen gida sallama. Kana yin assalamu alaikum, daure ka karanta qul huwallahu, to ka fi ƙarfin abinci, ka fi ƙarfin kanakai. Ko kana cikin bala'i da kunci da rasa yana zaka shiga gidanka ka mutan gida sallama, in baka ji motsin kowa baka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, ka karanta qul huwallahu ɗaya, in dai talauci ne sai Allah ya maka maganin sa. To ga shedan ba shi da hanya a tare da kai, to wannan shi ake yi, to sai a karya shi. Duk abin da za ka yi sai ka ambaci sunan Allah, to ba shi da gurbi. Sannan idan ka a tangarangan kana gane sharrinsa kuma kana bin shari'a, to shi kenan ba shi da rabo. Amin amin. Assalamu alaikum.